Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Fatima Zara, Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Imran Fad, wanda yake zuwar muku duk ranar Lahadi, wallafar Maman Nurul Huda. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda Anty Ruƙayya na komawa gida. Momi ta ce, "Ya aka yi ne? Ina Hajiya?" Na Anty Ruƙayya ta sanar da ita duk halin da ake ciki. Ɓangaren Fadila kuwa ta fara motsa hannayenta amma ba ta motsi. Shi ko Dr. Sagir haka kawai ya ji ya fara santa. Ganin Kausar na kiranta Momi. Ana kai Imran Fad asibiti, dokta suka fara aikinsu. Bayan wasu lokuta dokta ya fito ya ce, Daddy su biyo shi ofis. Suna kaiwa dokta ya ce, a gaskiya akwai matsala. Saura kaɗan zuciyar shi ta buga. In ya ci gaba da sa damuwa a ran shi, za a iya rasa shi. Amma mun yi nasarar ceto rayuwar shi. Daddy ya ce, za mu iya ganin shi? Ya ce, eh. Ummi ta ce, mun gode. Momi ko cewa ta yi sai a kai ta asibiti ta gan Imran. Anty Ruƙayya ta ce ta bari ta gama girki. Bayan minti 30 ta gama suka tafi hospital. Imran na ganin Ummi ya fashe da kuka ya ce, Ummi, ya aka yi na aure ba ku hana ni ba? Ummi, na wulaƙanta Imran Fad. Ummi ta ce, ni ma ban sani ba, dan na yi tafiya kafin in dawo an yi auren. Ya ce, amma me yasa Momi ba ta hana ba? Nan fa Ummi ta bashi labarin abin da ya faru, nan ta tausaya masa. Ya ce, amma Daddy bai kyauta mun ba. Suna cikin magana sai ga Momi ta shigo. Imran na ganin ta ya ɗauke kanshi. Arasawa ya yi ta ce, kai ma fushin kake da ni? Ka tausaya wa mominka, na yi nadama. Ƙoƙarin tashi ya yi, Momi ta ce, san akwai ruwa jikinka, kuma jikinka bai gama ƙarfi ba. Yi ya yi kamar bai ji ta ba ya miƙe. Ummi ta ce, ina zuwa? Ya ce, gida zan je in nemo Imran Fad. Tari ya fara yi sai ga gudan jini. Momi na ganin haka ta fara kuka. Cikin tashin hankali Ummi ta ce, koma ka zauna, baka ga kana aman jini ba? Ba tare da ya yi magana ba ya fita ya bar ɗakin. Daddy ne ya shigo da ledar magani ya ce, ina Imran yake? Ummi ta ce, ya tafi, ka san shi da zafin zuciya, yanzu haka fushi yake da kowa. Daddy ya ce, to mu tafi gida, tunda wanda aka zo domin shi ya tafi. Suna kaiwa gida suka tarar da shi a zaune a falo yana kuka kamar yaro. Yana ganin Kausar a hannun Ummi ya taso da gudu ya anshe ta ya rungume ta yana kuka. Momi ma kukan take yi. Ummi ta ce, Hajiya bai kamata ki bar ku, ya kamata ki bar kukan nan. Haka kin san ba isasshen lafiya ce da ke ba. Ta ce, dole in yi kuka. Da na saurari ‘yata da hakan ba ta faru ba. Gashi sanadiyar kunya da kawaici da kara na wargaza rayuwar ‘ya'yana. Suna zaune sai ga Zubis ta shigo gidan. Cikin riga da wando jeans, kan nan ya sha attach. Ai a fusacen Imran ya miƙe ya shaƙo wuyanta da ƙarfi. Zara ido ta yi ta fara yi alamun tana jin jiki. Daddy ne ya ƙarasa inda suke ce, sake ta, ya sakinta ya yi. Daddy ya ce, ba da kai nike magana ba, za ka yi kisa ne? Muryar Abba suka ji ya ce, ƙyale shi ya koya mata hankali. Duka Imran ya yi wa Zubis sanda ya tabbatar ya haɗa mata jini da majina. Ya ce, Zubis kin cuce ni, kin raba ni da matata, ki je na sake ki saki uku. Dama ban san ya aka yi na aure ki ba. Ihu Zubis take yi domin ba ƙaramin duka ta sha ba. Kasa tashi ta yi. Imran ya kira Salisu mai gadi ya zo ya ɗauke ta kamar kwandon shara ya wurgar a waje. Ɓangaren Fadila kuwa, ganin bata motsi ya sa Dr. Sagir fara yi mata karatun Alƙur'ani. Ayatul Kursi ya karanta a ruwa, Amina ta shafa mata a jiki.
A cikin kwana 7 kacal ta fara yi mata tofi. Fadila ta farka, sai dai tana abubuwa kamar mai taɓin hankali. Amina ta ce, "Yaya, kamar ta samu matsala a ƙwaƙwalwa ko?" Ya ce, "Hakan nake gani, amma a bincike da na yi babu matsala. Yau insha Allahu za mu koma gida. Ina kika bar Kausar?" Ta ce, "Tana wajen Nani." A Fadila na jin sunan Kausar ta fara dariya tana kiran sunan Kausar. Amina ta ce, "Yaya, na lura duk lokacin da aka kira sunan Kausar sai ta yi wani abu." Dr. Sagir ya ce, "Maybe sunan 'yan uwanta ne. Ga har yanzu ba a samo su ba." Mai gadi na barin wajen fitar da Zubis gida ya yi. Umma na gani ta ce, "Ya haka?" Ta ce, "Wallahi Ummi, asiri ya kare, shi ya yi min wannan dukan tare da sakina." Umma ta ce, "To ina kuɗaɗen da muka tara?" Muƙu-muƙu Zubis ta fara yi don duk TJ ta bawa kuɗin kuma ya gudu, shi ta je nema har aka kawo malam bata nan. Umma ta ce, "Ina kuɗin don ubanki?" Ta ce, "Umma ki yi haƙuri, wanda na bawa ajiyar kuɗin ya bar garin." Ihu Umma ta yi ta ce, "Zubaida, kin cuce ni. Yanzu duk wahalar da muka sha bata tsinana mana komai ba. Ki duba fa har kwanciya na yi da ƙazamin bokan nan, shine kika bawa wani ƙato kuɗin ya cinye." Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, babu labarin Fadila. Imran ko ya rame ya yi baƙi, wasu lokuta ma sai ya yi ta abubuwa kamar zararre. Kullum yana tare da Kausar. Momi ma kullum addu'a ta bai wuce Allah ya dawo da Fadila, yanzu kan ba sa wasa da addu'a. Yanzu watan Fadila 8, ba ta kuma cikin hayyacinta, cikinta ya yi girma, ba laifi ta fara samun lafiya. Sai dai bata tuna gida ba. Dr. Sagir ko jin santa yake har jinin jikin shi. Jira yake ta haihu a ɗaura masa aure. Fadila ce zaune da Amina suna hira. Amina ta ce, "Anti Farida, yaushe za mu shopping ɗin kayan baby? Na haka suke kiranta yanzu." Fadila ta ce, "Bari gobe mu je." Amina ta ce, "Anti, kamar kina cikin damuwa." Fadila ta ce, "Amina, wallahi na rasa gane kaina. Ki duba fa ko ran auren mu ban tuna ba, kuma zuciyata ta ƙi yarda Dr. Sagir ne mijina, domin ji nake kamar I don't belong here." Amina ta ce, "Ki bari in kin gama samun lafiya, yaya zai faɗi miki, amma please kar ki guje shi, wallahi yana son ki." Ta ce, "Me zai sa in guje shi bayan shi mijina ne? Ya zan guje uban ‘'ya'yana? Ni dai abin da ke ɗaure min kai shine me yasa ba ma kwana ɗaki ɗaya?" Ta ce, "Ki bari zai amsa miki tambayoyinki in lokaci ya yi." Ɓangaren Imran kuwa yana cikin tashin hankali, kullum cikin kuka. Tun Kausar na gudun shi har ta fara yarda da shi. Kullum yana maƙale da ita. Yanzu ko tari yayi sai ya ga jini, kuma ya ƙi komawa asibiti. Ko aski baya yi. Duk wanda ya gan shi sai ya tausaya masa. Kuma ya daina kula Momi don fushi yake da ita sosai, har da Daddy. Momi ko kullum cikin azumin nafila da sallar nafila take. Burinta kawai Allah ya bayyana mata ‘'yarta. Fina ma ta dawo wajenta da zama, don yanzu ta gama makaranta. Ummi ce zaune a falonta, sai ga Imran ya sako riƙe da hannun Kausar. Dan tun bayan rabuwar Imran da Zufis suka tattara suka dawo Kano, tare da ƙulla zumunci mai ƙarfi da Anty Ruƙayya da mijinta Mahmud. Ummi ta ce, "Ina zuwa ne haka?" Ya ce, "Za ni cikin gari ne, ko zan ga Imran Fad." Tausayi ya bata, don kullum sai ya fita neman ta, gashi ba inda ba a duba ba. Har 'yan sanda an ba wa hotonta, amma ba labari. Cikin tausayawa ta ce, "Imran, ya kamata ka yi aski ka daina yawo kamar mahaukaci." Shiru ya yi, suna cikin magana sai ga Momi ta yi sallama. Ummi ce ta amsa, shi ko yana ganin ta shigo ya ce, "Ummi, sai na dawo kenan ko?" Ummi ta ce, "To Allah ya sa a dace." Momi ta ce, "Imran, har yanzu ba za ka yafe min ba, ni ma fa ‘'yata ce." Tafiya ya yi bar ta tsaye. Abba Daddy ne tsaye a bakin masallaci bayan sallar isha'i. Daddy ya ce, "A gaskiya ya kamata a yi wa yaran nan aure, ko zai rage damuwar nan. Abin nashi ya fara damuna." Abba ya ce, "Aure kuma?" Ya ce, "Eh, gobe zan tara su na faɗa mai matar da na zaɓa masa." Abba ya ce, "To Allah ya kai mu, zan sanar da Hajiya." Bayan Abba ya koma gida ya sanar da Ummi inda suka yi. Ai a fusace Ummi ta ce, Wallahi Imran ba zai ƙara aure ba. Bari Alhajin ya zo. Wallahi ko shekara 10 Fadila za ta yi sai ya jira ta. Abba ya ce, ni ma haka na gani, amma ban mai musu ba. Kar ya ɗau ina nuna mai iko ne saboda Imran ɗana ne. Ummi ta ce, to Allah ya kai mu goben, sai masifa take yi. Ɓangaren Zubis kuwa, bayan ta koma gida da ummanta ta fara sayar da kayan ɗakinta don komawa wajen boka wasa-wasa har suka sayar da gidan gado da mahaifin Zubis ya bar musu, amma ba biyan buƙata. Yanzu ma babu kuɗin komawa wajen bokan. Zubis ko ta da kamu da cutar sanyi, kullum cikin sosa gaba take, ko gaban jama'a ga wani ruwa mai wari da ke fita. Yau ma kamar kullum, ta fito da mahaifiyarta bara bakin hanya, sai ga wata arniyar mota ya faka. Da gudu Zubis ta je, wa za ta gani? TJ da Z. Cikin mamaki ta ce, TJ, dama kana gari, me kake yi da Z? Ya ce, Z kike nufi? Ai matata ce. Kallon Z ta yi ta ce, Z, ashe za ki iya cin amana ta? Dariyar rainin hankali Z ta yi ta ce, da kin ɗau ni wawiya ce da zan taimaka miki a banza? Ai tunda na gan kin fara samun kuɗi, na turo saurayi na TJ ya yaudare ki. Sadaka suka bata, sannan suka bar wurin. Hannu Zubi ta sa aka, ta fara kuka kamar ranta zai fita. Misalin ƙarfe 5, Daji ya tara kowa a falon Abba. Bayan ya yi sallama ya fara da cewa, na san za ku yi mamakin tara ku da na yi a wannan lokaci. To ba komai ba ne illa na yanke hukuncin aurawa Imran Nafisa nan da sati 2. Ai miƙewa Momi ta yi ta ce, babu wanda Imran zai aura, ba zan ƙara wannan kuskuren ba. Ummi ta ce, ni ma ina bayan ta. Fina ta ce, gaskiya Daɗi ba zan iya auren mijin Fadila ba, ka yi haƙuri. Zara ko kuka take yi. Shi ko Imran tari ya fara yi, jini na fita, sai ya yi saurin gogewa. Dafa ƙirjin shi ya ce, Dadi ya ce, Imran umarni zan baka, za ka bi? Shiru ya yi. Abba ya ce, ka yi magana mana. Kawai sai ya fashe da kuka, ya riƙe ƙafar Daɗi ya ce, Daɗi kamar rai, ni ba zan iya auren wata mace ba in ba Imran Fad ba. Momi ta ce, ba ma zan bari ba, tashi mu je, haka kawai yarinya ta dawo ta ji amma mijinta aure. Jan hannun shi Momi ta yi suka bar ɗakin. Ummi ta ce, Alhaji ka janye maganar auren nan, don ba yarda za mu yi ba. Ya ce, ya na iya tunda kun haɗe min kai. Ummi na so ta yi magana wayarta ta yi ƙara. Anty Ruƙayya ce. Bayan sun gaisa Anty Ruƙayya ta ce, gobe za ni Cameroon ganin gida. Ummi ta ce, Allah ya kai ki lafiya, ki gaida mutanen gida, amma ban ji daɗi ba da baki sanar da ni da wuri ba, ai da na musu maraba. Imran ko zama suka yi da Momi suna kuka kamar yara. Cikin kuka Momi ta ce, ka yafe min, na tuba. Goge mata hawaye ya ce, na yafe miki Momi na. A haka Daɗi ya shigo ya same su ya ce, Subhanallahi, miye haka? Cameroon. Da misalin ƙarfe 12, Anty Ruƙayya ta sauka garin Cameroon. Gida ta je inda 'yan uwanta suka yi murnar ganinta. Bayan ta huta da misalin ƙarfe 5 na yamma ta ce, Mami zan je nan store siyar man shafawa, na manta nawa gida. Mahaifiyarta ta ce, ki bari in Abbas ya dawo ya siyo miki. Anty Ruƙayya ta ce, a'a mami bari in siyo da kaina, ai ina ga na ga gari. Mami ta ce, to amma ki dawo da wuri. Ɓangaren su Fadila ko sun shirya zuwa supermarket siyan kaya. Dr. Sagir ya ce, anya kuwa za ki iya zuwa? Na ga da ƙyar kike tafiya maman baby. Ta ce, eh zan iya. Kafin ya yi magana wayar shi ta yi ƙara. Yana ɗagawa ya ce, Imran Fad ya kake ne? Ya jikin? Da sauri Fadila ta riƙe kai, bugun zuciyarta na ƙaruwa. Amina ta ce, Subhanallah, Anty Farida lafiya? Fadila ta ce, tana son tuna inda ta taɓa jin sunan. Hotuna take gani a fuskar, amma negative is not clear. Da sauri Dr. Sagir ya ƙarasa inda take ya ce, lafiya Habibti? Kallon shi ta yi ta ce, lafiya, kawai kaina ke ciwo. Ya ce, sannu. Mayar da wayar ya kunne ya ce, hello Imran. Ya ce, da wa kake magana haka ne? Dr. Sagir ya ce, matata. Zaro ido Imran ya ce, mata? Yaushe ka yi aure? Dr. Sagir ya ce, dogon labari ne, amma yanzu Ma tana da tsohon ciki, haihuwa yau ko gobe. Ina fatan za ku zo suna. Imran ya ce, Allah ya kai mu, Allah ya sa lokacin Fad ta dawo. Dr. Sagir ya ce, kana nufin har yanzu ba a samu labarin ta ba? Imran ya ce, eh wallahi, sun yi hira kafin su yi sallama. Dr. Sagir na gama waya da Imran ya kalli Fadila ya ce, Habibti, za ki iya zuwa ko mu tafi da Amina? Ta ce, zan iya. Ya ce, to shirya mu je. Tashi ta yi ta riƙe Kausar. Amina ta ce, Kausar za a riƙe ki, bar Momi ta huta. Kin zuwa Kausar ta yi, Fadila ta ce, bar ta kawai. Suna isa store suka fara ɗibar kaya wanda mafi yawanci na baby ne. Anty Ruƙayya ce ta fito a taxi ta shiga store ɗin ta fara duba kaya, ta glass ta hango wata kamar Fadila. Saurin juyawa ta yi, ai ko sai suka yi ido huɗu. Ɗauke ido Fadila ta yi don bata gane ta ba. Anty Ruƙayya ta ce, wannan ai Fadila ce, amma ina ta samu ciki? Sauri take ta ƙarasa inda take, amma kafin ta kai ta yi karo da wata mata, kayanta ya zube ƙasa. Saurin tsuguna ta yi ta fara kwashewa da sauri har ta gama. Sai dai kafin ta ɗago su Fadila sun bar wurin. Da gudu ta fita waje, daidai na motar su Fadila ya tashi. Ihu ta fara tana kiran sunan Fadila, amma ina ba su ji ta ba. Komawa ta yi ta ɗauki abin da take so a store ɗin ta bar gurin. Tana kaiwa gida ta kira Ummi a waya ta ce, Ummi, wallahi na ga Fadila da tsohon ciki a Cameroon. Zumbur Ummi ta miƙe ta ce, Fadila ta? Da sauri mutanen da ke falon suka kalle ta. Imran ya ce, Ummi, waye ne? Ummi ta ce, yanzu ina Fadila take? Anty Ruƙayya ta ce, Ummi, kafin na yi mata magana sun bar wajen. Ƙwace wayar Imran ya ce, a ina ne? Ta ce, a Cameroon. Ya ce, gobe zan shigo Cameroon. Ta ce, sai ka zo. Yana gama magana da Anty Ruƙayya kira Dr. Sagir ya ce, hello Dr. Sagir. Dr. Sagir ya ce, ya dai? Ya ce, gobe zan shigo Cameroon, an ce an ga Fad a Cameroon. Dr. Sagir ya ce, sai ka zo. Ya ce, in na sauka a hotel zan kira ka. Dr. Sagir ya ce, ga gidana, miye na sauka a hotel, kai dai sai ka zo. Imran ya ce, to na gode. Ɓangaren Zee kuwa, TJ na ɗirka mata ciki ya kwashi ina shi ina shi ya bar gari tare da kwashe kuɗin account ɗinsa tas, don dama account ɗaya suke using. A hanyar shi na barin garin, 'yan fashi suka tare shi suka kwashe kuɗin tare da harbin shi a ƙafa sakamakon musu da ya so yi da musu. Zee ko gida ta koma, amma sai baban ya kore ta ya ce shi babu ruwan shi da ita tunda ya hana ta auren TJ ɗan iska, amma ta ƙi sauraron shi. Zubis ko bara suke yi, abinci da za su ci ma gagarar su yake. Kullum sai Umma ta tsine mata na bawa TJ kuɗi da ta yi. Ita ma laifin Umma take gani na sa ta bin bokaye. Washe gari da asuba Imran ya shirya zuwa Cameroon. Mommy ta so bin shi amma sai Daddy ya hana. Misalin ƙarfe 4 ya sauka a Cameroon, kasancewar bai samu tiket da wuri ba. A airport Dr. Sagir ya ɗauke shi, suna kaiwa gida. Dr. Sagir ya buɗe mai flat a waje ya ce, shiga ka huta, in ya so an jima ku gaisa da madam, tana ciki ba ta jin daɗin jikinta. Ya ce, alright. Sagir na yarda Fad na kasan nan ji nake kamar tana kusa da ni. Dr. Sagir ya ce, Allah ya bayyana ta. Shiga yayi ya kwanta, yana tunanin Fad. Mommy ko sai kiran shi take a waya ko akwai labari. Misalin ƙarfe 6 ya shiga part ɗin Dr. Sagir. A falo ya same shi zaune ya ce, ina madam mu gaisa. Dr. Sagir ya ce, wallahi tana ciki ba ta jin daɗi, bari gobe sai ku gaisa. Ya ce, okay. Fita suka yi cikin gari sai duba-duba suke. Dr. Sagir ya ce, ina hotonta? Ya ce, ai na manta shi gida. Ya ce, to mu koma gobe mu dawo. Ya ce, okay. Da misalin ƙarfe 10 naƙuda ya zo wa Fadila, ihu take tana kuka. Da gudu Amina take ta je ɗakin Dr. Sagir ta sanar da shi. A ruɗe ya tashi ya je ya kinkime ta sai mota ko ta kan Imran bai bi ba ya kai ta asibiti. Dr. Rabi ce a duty, so ita ta amshi haihuwar. Ba ƙaramin wahala Fadila ta sha ba, amma har awa 3 babu labarin haihuwa. Imran na bacci ya yi mafarkin Fad na kuka tana neman taimako. Tashi ya shiga bayi ya ɗauro alwala ya fara nafila. Cikin ikon Allah ta haifu 'yan biyu, mace da namiji, amma ta sha wuya sosai. Ƙarfe 8 Dr. Rabi ta sallame su.
Da farin ciki Dr. Sagir ya ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ya ce wa Imran, "Madam ta haihu 'yan biyu, a boy and a girl." Imran ya ce, "Wow, congrats, bari in yi wanka yanzu zan shigo in gan babies ɗin matarka." Dr. Sagir ya ce, "To muna jira, amma please aske wannan ƙasimbar." Dariya ya ce, "Ni bana ra'ayin gayu yanzu."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.